Su ne mutum biyu da aka fi mai da hankali da kuma zato mai ƙarfi na cewar ɗaya daga cikinsu zai iya kasancewa mataimakin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Jibril Ismail Falgore, wanda daman a cikin gwamnatin jihar Kano yake, shine kakakin majalisar dokokin jihar Kano. Sai kuma Murtala Sule Garo, wanda a jam'iyyar APC yake, jam'iyyar da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya tsinduma cikinta. Wanda kuma tsohon kwamishina ne a jihar Kano, kuma daga tsagin tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sai dai al'umma da dama suna ta tararrabi, wanne ne ba wanne ne ba, wanne a cikin su gwamna Abba Kabir Yusuf ya kamata ya ɗauka ya zame masa mataimaki. Kowanne a cikin su da irin rawar da ya taka a siyasance da kuma irin rawar da yake takawa yanzu haka. To amma al'ummar jihar Kano kacukan, wa ku kuke ganin ya fi cancanta ya kasance mataimakin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf a wannan gabar tsakanin Falgore da kuma Murtala Sule Garo? A taƙaice, wanne ne kuka san ayyukansa? Wanne ne kuka san gudunmawarsa? Wanne ne kuka san tsakaninsa da al'umma? Wanne ne kuka san tafiyar siyasarta da irin tsaftarta? Ku bayyana ra'ayoyinku. Za mu dawo don bayyana sakamakon irin ra'ayoyinku da kuka bayyana a comment section na wanda kuka fi so ya kasance mataimakin gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf a cikin mutum biyun. Kazalika, za mu so mu samu cikakkun bayanai da shaidu ingantattu na irin gudunmawar kowanne ga al'ummar jihar Kano. Dan dai tabbatarwa da al'ummar jihar Kano wanne ne ya fi wani a siyasance, kuma wanne ya fi cancanta ya hau waccan kujera. Muna sauraron ku, kuma ku biyo mu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.